Giris anya mu ta zo, kowa da kowa mun gayyace shi inda masoyin Annabi ne.
Saura kiris ayya mu ta zo, kowa da kowa mun gayyace shi inda masoyin Annabi ne.
Taron ma'aikin Allah za mu rera wa waƙa ya adi. Allah saboda Rasulullahi ban yi kima ƙaran madadi. Kuma Rabbana shiga al'amarinmu dan mai gida Abdul Samadi. Allahu komai kai mana mun sani, Rabbana kai maluku ne. Allah ka ninka salati gun na farko da ƙarshe sayyidina, nurin ala nurin, nurin ala nuri, Annabi murshidina. Duk aliyinsa asasa asasa habbansa dole mu dan tsuguna kuma gaida su sojojin shugaba, duk masoya Annabi ne. An sayyidi Abakar inda ya san shugaba ne ya yi fice. Umar bin Khattab kashe masu kin shugaba harka ta sace. Sai Sayyidi Usman da ce shiru ma anan ai magana ce. Kowa da sun fi ɗaya amma alin faɗi ma shi mai duka ne.
Saura gilas ayya mu ta zo, ƙofar da wano mun gayyace ka inda masoyin Annabi ne.
Taron ki za a yi faɗi makin ga ko an shigo lamarin uzuri. Da za a ban dama sai na yi waƙar ki gunnan tafi ɗari. Sai da abin da yake burge ni duk nan da san ki muke fari. Zauna daram a kujerar ki, bayanan ki ma fadisi ne. Yana nazara labbai ki waye ba zai amsa miki ba. Taron gidanki a zo miki, yaya za a yi a tashi ba ganki ba? Kin sha zuwa wannan taron, to bana yaya za a yi uwar uba? Da za mu san kayanki da za ki sa yau an mu irin haka ne. In sai dar mu ai mun ganki da ladbulu, dole ne a shirin mu da shi. Zara mun gode bana ma da Allah ki ƙara saka mana shi. Karne ta yin zancen da yawa, sako na bara na isar muku shi. Bar dai na gaida su Shakti Jani Jilani barama barama ne.
Saura kiris ayya mu ta zo, kowa da kowa mun gayyace shi inda masoyin Annabi ne.
Kuma gaida Malam Awwal mai gida, ya kamata mu dan risina. Gaskiya fa ta yalinta, ina muridansa duka mu dan tsuguna. Kofar da wanau jagoran mu wallahi ya isa ai magana. Shiga lafiya fita da lafiya mai ya mu kai dai sayyidu ne. Assalamu alaika ma'aikin Rabu, to ga mu nan yan gani kashe. Assalamu alaika hukuma, mun taho ga mu kowa kai a fashe. Assalamu alaika Rasulullahi, ga zuciyoyin nan a gashe. Assalamu alaika Habibullahi, burin mu Annabi kai din ne. Assalamu alaika Rasulullahi, amsa ka ce mu taho tafi. Assalamu alaika Buruzullah, a zancen mu ba mu yi ma wakafi. Assalamu alaika natijar Rabbu jarmai uban duka mai sharafi. Assalamu alaika matashin Annabi da ya fi dattije haka ne.
Saura gilas ayya mu ta zo, ƙofar da wano mun gayyace ka inda masoyin Annabi ne.
Assalamu alaika karimi, ga jinjinar mu nan mun ma bashari. Assalamu alaika kalilullahi mai warware kullun sirri. Assalamu alaika amanar Rabbu fardun buwayi alwutiri. Assalamu alaika ma'aiki na na ayyamu kai dai Annabi ne. Gaishe ka gyara kin da mijin Aisha babban masani. Shiga lafiya manzan Allah mu koɗa ka mai korar rawani. Kai na isa ka isar da isa idan ka har Allah na ya gani. Mun zo ga kai hasken Allah ka karɓe mu masu yaba maka ne. To assalamu alaikum yan uwa, gayyatar ku a yau muka zo. Kwana biyun nan kyawawa na ayyamu ai su ne suka zo.
To ya ake yin taron ɗan uwa, tun da ka ce dukka mu zo gayyatar kaman amsa, ka san fanan duk masoya Annabi ne. Saura kiris ayya mu ta zo, kowa da kowa mun gayyace shi inda masoyin Annabi ne.
Alhamdulillah ga taron kamar haka, taron Annabi ne wanda aka mai take Ayyamul Muhammadiya sunan ne. Taron da Fatimatu Zahra uyar annabinmu take haka ne. Taron yana ɗaukar kwana 2, kuna fahimta koya ne.
Uzuri tsaya, ai Ayyamul Muhammadiyya wani taron ne wanda Baba Sidi Sharifi Sani Jambulo yake yi.
Eh haka ne, taron fa duk ɗaya ne amma daban-daban za a yi kowanne. Wannan muna yi ne a watan Safar duk saboda mu majidi ne.
To ya abun zai kama don mu sanya ya za a yi gun lamari? Ankon kuwan na kala ne ko?
Baki ko yalo ko kuma fari. Sannan nawa ga watan Safar za a yi? Faɗa mana es uzuri. Komai da za ku yi sai mun yi, tun da dai a ƙaunar annabi ne.
Saura giris ayya mu ta zo, Ƙofar Dawanau mun gayyace ka inda masoyin annabi ne.
Za a fara 26 ga watan Safar, fatan muku ji. Sannan mu je 27, kun ji dai masoya, kar ku gaji. Nan za ku gane annabi ya isa sanda za a faɗe shi mu ji. Dama akwai jagoran nan muna jin shi, Malam Awwal ne. Sannan fa an kwannan farko a salad blue wankan ya fita. Rana ta biyu mu sanya milk da aikin ta mun fita babu zata. Sannan akwai tsari a wajen da kyau don gudun wani abu ya bata. Ayya mu kai Allahu ya kai mu mun yo zumuɗi a bayyane. Albishirin kuma soya annabi na, akwai sauran lamari da akwai zuwan jikan annabi, dangi mu ce babban lamari. Maula Yazidi Sharif zai zo ya shayar da mu sirrin sabari. In ya faɗa mun yau ta zaba sulukin mu bai ɓuya haka ne.
Saura kiris ayya mu ta zo, kowa da kowa mun gayyace shi inda masoyin annabi ne.
Kuma kar mu manta da sha'irai kala-kala, dama gidanmu ne. Wasu sun yabo, wasu sun yi kirari, nufin mu dukka muna wuri ne. A gurin na ce za a yi yaban da baka taɓa ji ba, lamarinmu ne. Tilas mu cashe masu yabo a waso kalamni mai ji ne. Shai mai sharifai ya ce duk mai abun faɗa ya faɗe shaji. Sabon salon yaba annabi za a ɗauka abun sai wanda ya ji. Duk mai yaban da ya kwaikwayi Allah a ce da shi shine ya gaji. Allahu shi ya yi nashi, ka ƙirƙiro naka, in ji maulanmu ne. In ko ba za ka iya ba, ka saurari shehi in ya hau bari. Wayo ina ma dai kai kai mutum ka ƙure nazari. Me sharifai aka ce ma me gadara da faɗi ma'ayiriri. Kai kar ayo ba kai a gaban batula, bayanin ya yake ne.
Saura giris ayya mu ta zo, Ƙofar Dawanau mun gayyace ka inda masoyin annabi ne.
Gaba dai imamin mu mai sharifai, a gunka ni roƙo zan yi. Aikinka ne amma ka daɗa kan naka, yanzu ina kwaɗayi. Roƙo nake ka faɗa mana faɗima har ka kaf mu shige yanayi. Yanda ta zo bara bana ma ta zo, shehi roƙon mu haka ne. Wato fakar ku ji muna ta mai sharifai, ku ɗauka batunmu ne. Ranar ku zo ku ga shehi a shehi, wallahi sirrin faɗima ne. Duk mai biɗar ya ga annabi da sai ya da ya taho a gurin nan ne. Wallahi da shehi ya ce juya ka gansu, shikenan haka ne. Ni ban ji mai lamunin ganin Fadima da annabi kamar shi ba, ban taɓa jin wanda sai ya da take so kamar malamin mu ba. Wani so yake yi wa annabi wanda bawa ba zai gane haka ba. Ke ya ai mana lamuni mu kalle su mun sani kai mai yi ne.
Saura kiris ayya mu ta zo, kowa da kowa mun gayyace shi inda masoyin annabi ne.
Maulan mu tilas mi fari da kai ko gida ko a waje. Allahu ya yi maluɗufi murabbin mu, mu fa da kai muka je. Kai in ya ce ma za ka Madina, wallahi Allah za ku ka je. Kai ni na sallamarin Ƙofar Dawanau a da azimin ne. Kai ni ina nan tare da shehi mai sharifai koya aka yi. Shi ne Imamul Ababu Kano ko mutum baya rayi. Shugaban halifofin Sidi, akwai wani batuna da zanayi. Allah ya kare mun kai mai gidana, batun ka annabi ne. Ayyamu ce mun zo da ita ta Ƙofar Dawanau, ku zo ku zo. Wani lamarin sai dai a gani baya faɗuwa, ku dai ku zo. Sannan ayi ai ta jambulo gidan Baba da abin zai zo. Ba dan bada na ce bari dai na ƙyale bayanan ayamu ne.
Saura giris ayya mu ta zo, Ƙofar Dawanau mun gayyace ka inda masoyin annabi ne.
Bari in tsaya sauran zancen a Ƙofar Dawanau za mu mi. Duk mai rabon ya shigo halara ya zo tun da gayya ce muka yi. Suna na S Uzuri dan Sidi mai faɗi ma juyin yanayi. Mai gayyata ko kai waye ka zo in masoyin annabi ne. Mun gayyace ka ka zo in ka sani kai masoyin annabi ne. Kuma mun buƙaci ka zo in dai kana lamarin ka faɗi ne. Ka faɗi ne. Ka faɗi ne.